Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tufa babbar magana. Yanzu yanzu asirin wasu 'yan ta'addan Najeriya ya tonu, kamar yadda a yanzu haka wani bawan Allah da kuma wani soja sun fito sun yi wata magana mai mahimmanci. Hakan ne sa a yanzu haka wannan soja ya bayyana cewa ba a ba su umarnin su kashe 'yan ta'adda ne. Idan har 'yan isa a ba su umarni su kashe 'yan ta'adda, awa ɗaya yawa sun gama da 'yan ta'addan. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda wannan soja ya tona asiri dangane da waɗannan 'yan ta'addan akan abubuwan da yake faruwa tsakanin su da 'yan ta'addan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa, a karon farko asirin 'yan ta'addan Najeriya ya fara tonuwa dangane da irin al'amuran da suke aiwatarwa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu 'yan ta'addan Najeriya an bayyana cewa hatta gwamnati sun raina, domin kuwa an kasa kama su. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa gwamnati sun san inda 'yan ta'addan suke, domin kuwa babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Idan mai sauraro ba za ka manta ba, ka san cewa duk wani mutum ɗan Najeriya muddin ya fito yawa gwamnati rashin mutunci, to awa 24 ya yi kaɗan za ka ga an kama shi. Amma su waɗannan 'yan ta'adda za ka ga sun fito sun yi bidiyo, haka zalika kuma suna da akawunnai a TikTok, za ka ga har live suke, amma an kasa kama su. A yanzu haka wani soja ya fito ya yi wani bidiyo mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika za ka ji irin yadda ya tona asiri dangane da abin da yake faruwa tsakaninsu da 'yan ta'addan, inda ya bayyana cewa ba a ba su umarni ne su shiga daji. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Ɗaya akan wani ɗan Boko Haram ya bi wani DM, mun yi hira da shi. Wai shine wasu mutane suke cewa wai in ba a hankali in daina magana akan su, bai kamata in fito in faɗi wannan maganar ba. Wai dan girman Allah, mutanen Najeriya, me yasa ku ba kwa son gaskiya ne? Me yasa ku ba kwa son gaskiya ne dan Allah? Mutanen da suke da sansani a jeji, kowa ya san inda suke a jeji. Mutanen da suka kama gurare, suka ƙwace gurare, suke mallakar waje, suke shari'a irin tasu, kowa ya san inda suke a Maiduguri. Ba fa ma'aikaci ba, yau ko wanda ba ma'aikaci ba ya sani. Mutanen da a yanzu baka isa ka yi tafiyan kilomita 20 30 a bayan Maiduguri ba sai ka je ka same su. Duk ba a je an yi maganin su ba, kuma an san inda suke, sai ni dan na ce ya biyo ne a TDM. Mutanen da suke da kafafe na dukkan wasu yaɗa labarai na sadarwa, suna da TikTok, yau kana cikin su koyi da zaka haɗu da su, suna live, suna fitowa, suna raddi, suna yin komai. Ba ma su kaɗai ba, 'yan bindiga kansu an san inda suke, suna live, suna TikTok, suna fitowa, suna ƙaryata gwamnati kuma suna ƙaryata sojojin Najeriya. Duk ba a je an yi maganin su ba, kuma an san inda suke, ba fa a wajen Najeriya suke ba. Ba su tsallaka Nijar ko Chadi ko Cameroon ba, a cikin Najeriya suke, cikin Najeriya. Idan ka zuba ihu, kai wawan ihu ma suna jin ka. Duk ba a je an yi maganin su ba, sai ni dan na ce kawai ya biyo ta DM mun yi magana da shi. Mutanen da suke hare-haren, suke kisan su ba a wajen Najeriya ba, a cikin Najeriya suke abin da suka ga dama a cikin Najeriya. A'a, su ba a san inda suke ba, ba a Najeriya suke ba, wataƙila ko suna Sudan ne, ko kuma suna Chad, ko suna Burkina Faso. Sannan sai su zo su yi hari su koma, sai su zo su yi hari su koma, su yi sata su koma. Duk ba a yi magana a kansu ba, a cikin fa Najeriya suke.
A cikin Najeriya ma ba wanda bai san inda suke ba. Na rantse da Allah, a yanzu babu wani ɗan Zamfara da zaka daura da zaka sa shi a gaba bai kai ka inda su Bello Turji suke ba. Na rantse maka da kabarin manzon Allah, ba wani ɗan Maidugurin da zaka sa shi a gaba, bar maganar ma'aikaci. Iya ɗan Maiduguri kaɗai ka sa shi a gaba ka ce kai ka inda 'yan Boko Haram suke, wallahi sai ya kai ka. Bar maganar ma'aikaci, wannan civilian kenan. A'a, duk ba ɗauki mataki a kansu ba. Su da suke zuwa suke kisa, suka ƙwace gurare wanda ba a isa a je gunsu ba, duk ba a ɗauki mataki a kansu ba, sai ni dan na ce wai gashi nan ya biya biyon TDM yayi magana. Ai idan za ku yi magana, ba ni ya kamata ku yi magana ba, ku da su da kuke kusa da ku, ga ku nan ga su nan, su ya kamata ku je ku yi maganin su, sannan ni ku zo ku yi min magana. Ya kamata ku san abin da kuke faɗa da Allah. Mu fa wannan harkar da kuke gani ba gaskiya ce, na rantse da Allah sai mun faɗi ta. Idan kana so ka saurara, idan kuma baka so kar ka saurara. Tsakanina da kai addu'a ne. In ka ga dama da kamar in ba ga dama ba ka ja baki kai shiru. Wallahi mun daina ɓoye gaskiya, tunda su ba su ji kunyar inda suke ba, ba su ji kunyar sansanin da suke ba, ba su ji kunyar fitowa su yaɗa manufarsu ba. Ana kallon su yau duk inda aka yi niyyar kama ka, in a wata ƙasar kake ba kana TikTok ba, na rantse da girman Allah a cikin minti 5 sai an zo an kama ka. Amma Najeriya ga su nan suna yin TikTok, suna Facebook, suna duk wasu yaɗa labarai, suna fitowa suna wa'azin, suna komai, suna fitowa da bindigunsu, suna kashe sojoji, suna komai, duk ba a yi maganin su ba. Wanda idan aka yi kukan kura duka Najeriya nawa take, duk ba a ga laifin su ba sai ni saboda na ce ya biyon ta diya. Ai idan kuna so ku burge mu, sai ku je ku yi maganin su. Abinda muka faɗa ɗin ƙarya ne, sai ku je gurin ku gani, sai ku tabbatar da ƙarya ne. A'a, ba za a yi wannan ba. A hakan kuke tunanin cewa za a samu zaman lafiya? A hakan kuke tunanin cewa Najeriya za ta zauna lafiya? Ana kallon inda suke din ba a yi maganin su ba, sai wanda ya fito ya magana shi kenan shi za a yi maganin shi. Ina aka ɗauko ganin zaman lafiya? Ina aka ɗauko? Ya kamata ku san me kuke yi da Allah. Kai wallahi dole wannan sojan kunce masa zani. Wallahi kai kaɗai na kunce wa zani, kai kaɗai na kunce wa zani, na rantsi da Allah. Kai kaɗai ne jarumin soja, kuma kai ne soja namiji ba dan daudu ba. Ubangiji Allah tsare ka, Allah ya sa su barka, Allah ya sa ka su maganin ka, Allah ya kare ka, Allah ya cika maka burinka ka kai wata manufa. Wallahi irin zuciyar mu ɗaya da kai. Allah na su na ko a mutum, wallahi irin zuciyar mu ɗaya da kai. Allah ya tsare ka.
Ya abin da kuke iya gani ku sharing, abin da mutum ya yi wanda ba daidai ba, shi kadai kuke gani ku yi sharing, shi kadai ne kuke gani za ku ta yaɗa shi a duniya, wane ya aikata ba daidai ba, yau ya amfani da wancan yarinya ko kuma ya ci zarafin wancan, shi kadai kawai kuka sani ko?
Saurara mu dai.
To wannan gargaɗi ne da jan kunne a gare ku. Yana da kyau ku fito ku dinga nuna cewa kun kai, sakonnin ku yana zuwa gun mutane, kun sani. Duk kun sani sakonnin ku inda kun tura yana zuwa wurin mutane. Dan me ba za ku zo ku yi magana ba? Ku yi magana mana, haka kuka gani ana yi a sauran ƙasashen duniya. A ce a cikin Najeriya ma wai an ware wani ɓangare su kaɗai ne suka san yancin kansu, suka san mutuncin kansu, suka san matsalar su. Komai sai mu dinga cewa ai kudu an fi mu ci gaba, kudu an fi mu ci gaba. Wai kuɗin da arewan duk ba Najeriya ba ne ba. Menene abin da kuɗin suke yi wanda mu ba za mu iya yi ba? Duk yawancin sa nuna cewa mun san yancin kanmu, idan muka nuna haka dole za mu samu ci gaban da muke nema. Amma ba mu san yancin kanmu ba. Shi sa shugabancin mu ya lalace, mu ma kuma duka mun lalace. Yaushe ne za mu gane matsalar mu ne dan Allah? Mu fito mu yi magana akan irin wannan abin da yake faruwa mana. Muna gani fa. Mu yi magana akai, me yasa muke ɗauke kai muke yin shiru? An zo an ɗauke wannan, an ɗauke wannan, an ɗauke wannan. Kai tunanin ka kawai iya wannan da ake ɗaukewa ba zai zo kan wani ba. Kafin su nawa aka ɗauka sun yi tunanin zai zo kansu ne? Kai ma zai zo kanka fa ka sani. Ya kamata mu ringa tsayawa muna nuna wa duniya cewa mun san me muke yi fa. Ana raina mana hankali.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wannan batu ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun kasance suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan rahoto. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana yadda suke gani ya dace a ce an ɗauki mataki dangane da wannan lamari 'yan ta'addan, domin a koda yaushe wasu da yawa suna bayyana cewa tabbas abin da wannan soja ya bayyana gaskiya ne, akwai abin da yake tsakanin 'yan ta'adda da kuma waɗannan sojojin. Sojan ya bayyana cewa ba a ba su umarni ne, hakan ne sa har yanzu ba su ga bayan 'yan ta'adda ba. Idan har an isa a ba su umarni, to awa 24 ya yi kaɗan sun gama da 'yan ta'addan. Babu shakka wannan lamari abin dubawa ne, haka zalika abin a duba ne, domin a halin yanzu wannan lamari da kake saurara abu ne wanda ya kamata a ce a ceci Najeriya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labarai da ka saurara? Haka zalika a matsayinka na ɗan Najeriya, wanne mataki kake gani ya dace a ɗauka akan waɗannan irin abubuwa da suke faruwa a halin yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya? Kuma kana ganin cewa abin da wannan soja ya fito ya bayyana gaskiya ne, hakan ce take faruwa, ko kuma kaka? Kana ganin cewa gwamnati tana ba da umarni a kashe waɗannan 'yan ta'adda, kawai dai sojojin ne suka gaza, ko kuma kana ganin cewa Gwamnatin ne suka gaza wajen ba wa sojojin umarni. A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda kake gani waɗannan abubuwa suke kasancewa a halin yanzu. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.